Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Za mu koma zuwa ga Sheikh Riyadu Ishaq dan shi ma mu ji me yake ɗauke mana da shi a wannan ɓangare.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad ibn Abdullah. A riga muka sani cewa rayuwar auratayya rayuwa ce ta so da ƙauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cewa yana daga cikin alamomin ƙudura ta Allah da iyawa ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku matanku daga cikin jikinku, kuma sai ya sanya tsakaninku akwai ƙauna, akwai soyayya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata waɗanda suke masu tsananin son ku kuma kuna son su. Shi kaga rayuwar aure ana gina ta ne akan me? Akan so. Ba aure ba so, ba auren dole. To daga cikin abubuwa waɗanda suke taimakawa akan samun kyakkyawan zama shine wannan soyayyen da aka yi gabanin a yi aure, wanda auren son ne ya kawo shi. To kuma aure wanda so da dama za ka ga bayan aure rayuwa ta zama wata iri kuma. Za ka ga maimakon an yi aure an tabbatar da addinin Musulunci, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayya ta ƙaru, sai ka ga tana sha baya. To wannan kuma saɓanin rayuwa Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ƙauna ya auri matan shi, kuma da ƙauna ya zauna da su, kuma ya ci gaba da soyayya da su har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya raba shi da su. To haka ake so musulmi ya zamanto yana da dangantaka mai kyau, yana da alaƙa kyakkyawa da shi da iyalinsa. Ɗaya ke gare shi ko biyu ko uku ko huɗu, gwargwadon iyalin da ke ga mutum. To kalmomi ya kamata a ce kullum ana amfani da su, wanda za su zanki barin tasiri a cikin zuciyan dukkan ma'aurata. Yayin da za ka fita ya kamata ka faɗi wata kalma mai daɗi ga iyalinka, su ma su gaya ma kalma mai daɗi lokacin da za ka je makaranta ko za ka je wurin aiki ko za ka je kasuwanka, za ku rabu dai. Ya kamata a ce akwai kalmomin da kuke ma juna wanda za su barin tasiri a cikin zukatanku. Kowa na tunanin kowa. Wani lokaci ma bayan ka fita ka yi wannan kuma sai ka ƙara kira, baka isa wurin aikinka ko wurin kasuwanka ba, sai ka kira. Lafiya? Ka ce a na kira ne kawai don in bayyana maki cewa gaskiya ina ƙaunarki. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun faku a cikinmu. Sai illa ma Allah, sai kaɗan daga cikinmu za ka samu wanda zai riƙe wannan, yana da ma lokacin iyali. To wannan ba daidai ba ne. Ko in ta yi wani abu a ce mata jazakillahu khaira, Allah ya saka maki da alkhairi, Allah ya baki aljanna, Allah ya bar mu tare. Ire da waɗannan kalmomi uwar gida ba zan ki gaya mata kalmomi irin na wato soyayya da ƙamna waɗanda za su barin tasiri a cikin rayuwarta. Hakanan ita ma soyayya abu ne mutabadal tsakanin miji da mata, ta yi masa shi ma ya mata, haka ya kamata a yi. To waɗannan kalmomi suna barin aure ya ƙara wato ƙarfi da ƙara danƙon zumunci tsakanin miji da mata. Amma idan aka rasa su kuma, to za ka ga rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Za ga ana samun yawan Abin nan rashin fahimta, saboda kusan kowa haka yake shi. Wani za ka ganin tsawon shekarun da iyalin shi bai taɓa gaya ma iyalin shi kalma mai daɗi ba haka, akan ko gyara shimfiɗarta ko kuma sanwata ko kuma saboda duk inda za ta je sai ta nemi izinin shi. Bai taɓa cewa Allah ya maki albarka ba, Allah ya saka miki da alkhairi. Bai taɓa cewa ba duk wanda ya same ki gaskiya ya samu rayuwar duniya, duk wanda ya same ki ya huta. Ita ma bata taɓa faɗa mashi haka ba, saboda ba mamaki ita bata taɓa shi gare shi ba. Kuma mata ka san suna son ziga, yanda suke son a ziga su, a kurara su. Mu ba mu cika son haka ba. Dan wani dan mace ma ta faɗa mai wata kalma ta soyayya ta ƙauna, bai damuwa. Wani akwai 'yan soyayya a cikinmu amma ba su da yawa. Amma su mata gaba ɗayansu 'yan soyayya ne, ƙananan yara ne. Kalmomi suke so masu daɗi, so suke a sanyo su a jiki. Mu kuma sai mu zanƙi ware su. So da yawa za ka ga mutum ba zai iya cin abinci tare da iyalin shi ba. Wata matan ko mata ma galibi haka suke so. Idan ka saba cin abinci tare da iyali, ko da an girma, me ka ga Larabawa tare ake cin abinci, an girma, mutum da iyalin shi manya, 'yan shi maza da mata dai sun isa aure, amma zai zauna tare da uwarsa ya ci abinci. Amma sai mutum ya ji nauyi, saboda wani abu ne da baka saba da kuna ku biyu baka ci abinci tare da ita ba, za ku ci abinci tare ya abin nan bayan an daɗe. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata mu kawo su a cikin rayuwarmu, kalmomi masu daɗi, kalmomin yabo, kalmomi na girmamawa, kalmomin ƙauna da soyayya, su za su sa wannan aure ya ƙara tabbata, ya ƙara daɗi. Domin shi aure an yi shi ne don ya sa ma kwanciyar hankali, ya sa ma farin ciki a cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, haka za ka ji da yawan mu muna cewa wallahi an zalunce ni, ba na son zalunci, an zalunci wani, ba a kyauta mu wani ba, domin an zalunci al'umma, kar a zalunce su. Lalle zalunci bai da daɗi, ko da daga jin yawaita faɗan kalman ne. Yau ma na sake dawowa wajen Dr. Murtada Nasir Alƙadi. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka.
Dakta, ko da yaushe ina zuwa in nema ma masu kallon mu tsaraba a cikin wannan shirin namu na Sawa'id. Dakta, wannan tsarabar da nake so a ba masu kallo kuma ta zo da ƙarfinta shine wani irin haƙƙi al'umma suke da shi wajen kar a zalunce su?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato zaka ga ita kalman zalunci, wacce yawancin wanda suke sauraron mu zaka ga da dama daga cikinsu Hausawa ne ko ba Hausawa ba, kuma suna jin Hausan, suna jin harshen Hausa. Kalmar zalunci zaka gani Bahaushe bai ma da ita a Hausa, wacce zaka fassara kalmar zalama ɗin a daidai yake 100% zaka ga babu wannan kalmar. Wato zalunci zaka gani a Larabci ɗin yana da alaƙa da duhu. Wato zalunci yadda ka faɗi kalma ne wacce ita kanta a wurin faɗanta ma babu daɗin ji. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duffai ne a ranar tashin alƙiyama. Duk inda ka ji an ce zalunci, to an ɗauki wani abu an ajiye shi a inda bai dace ba. To mutane da Allah ya yi mu gaba ɗaya, mutane haƙƙinsu ne cewa kar a zalunce su. Abu ne wanda shari'a ta tanada akan cewa mutane suna da haƙƙin kar a zalunce su. Idan mutum ba a zalunce shi ba, to ba wai an mai alfarma ba ne. Rashin zaluntan shi nan da ba a yi ba, dama haka ya kamata ya kasance, haƙƙin shi ne. Idan ko aka zalunci mutum, to wannan an yi ta'addi, an yi ta'addanci aƙalla ta ɓangarori guda uku, kuma yana iya yiwuwa ma sama da haka. Na farko, duk wanda ya yi zalunci, to ya ƙetare iyaka tsakanin shi da Allahn da ya halicce shi. Wanda ya yi zalunci ya ƙetare iyaka tsakanin shi da wannan mutumin wanda ya zalunta. Wanda ya yi zalunci ya ƙetare iyaka tsakanin shi da shi kanshi, domin ya zalunci kanshi. Har a wani hadisi yake cewa wal fala tazalamu, hadisi kudusi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Kada ku zalunci junanku. Wannan shine aƙallan rikicin da mutum zai wurga kanshi idan ya zalunci. Ya ƙetare haddi tsakanin shi da Allah da ya halicce shi, tsakanin shi da wanda ya zalunta, tsakanin shi da shi kanshi kuma. Sannan kuma zalunci yana iya kasancewa da baki ta hanyar magana, ya faɗi maganan da za ta ƙona wa ɗan uwan shi rai. Wannan maganan da ya faɗa ita kanta zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka faɗa wa bayina in za su yi magana sai sun zaɓi magana, ba wai ya ƙulu lati hiya hasanatun ba, a'a, ya ƙulu lati hiya ahsan, wacce tafi kyau ma za su faɗa, domin gudun karye zalunci da baki, karye zalunci da hannu ko da ƙarfin shi, karye zalunci daidai daga harara wa mutum kallon banza wanda bai dace ba, karye wa mutum zalunci ta kowane ɓangare. Domin mu san cewa ya ku ƴan uwa masu albarka, duk wanda ya zalunci to kanshi wannan zalunci yake dawowa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci bayi komowa kan kowa sai wanda ya aikata. Shi zalunci ƙaiƙayi ne, kamar masheƙiya ce tana sheƙe ainihin hatsi, to ƙaiƙayin yana komowa ne a kanta ita kanta. Kuma shi zalunci mugunta ne wanda yake fitsarin faƙo ne, wanda yake challa fitsarin akan faƙo, to shi fitsarin yake dawowa. Kuma duk wanda ake zalunta, shi wanda yake zaluncin ya ji daɗin shi, amma ya yi mai digin alƙiyama ne. Jama'a mu kiyayi zalunci, kada kyawawan ladan da ka tanada don ka more su ranar alkiyama a kan idonka a kwashe a ba wani, wal iyazu billah.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo, abin da ya suka kenan a wannan tattaunawa, sai kuma kun ji mu da wata tsarabar tare da wani malami. Ma'assalama.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, me kake da shi dangane da abin da ya shafi al'amuran iyali da ake tattaunawa?
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Ba shakka abin da ya shafi iyali al'amari ne wanda yake mai girma, domin idan muka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ga ta haɗe komai da komai, abin da ya shafi rayuwar shi ta cikin gida da abin da ya shafi rayuwar shi ta waje. Bal yana daga cikin girmama wato su iyali shine ya zama mutum yana shawartansu. Idan muka dubi sulhun Hudaybiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi ba tare da shiri ba, bayan an yi dukkan zaluncin da yake cikin sulhun, wanda yake a zahirinsa sahabbai abin da suka gani kenan, wanda wasu ransu ya ɓaci, an yi zalunci ƙwarai, an ce a sa Muhammadu Rasulullah, suka ce ai da mun san kai manzon Allah ne ba za mu yaƙe ka ba, saboda haka kawai ba mu yarda da wannan ba, a cire. Wanda yake in ba a manta ba, da ƙarshe ya umarci sabansa kawai su yi aski a gama. To saboda su tun farko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa za a je, za a shiga Maka, sa'annan kuma za a yi ɗawafi, za a dawo. Sai ke ganin wannan abubuwan da ke faruwa kawai in Allah da lokaci ne za a tafi, za a shiga, domin maganarsa sallallahu alaihi wasallama magana ce wanda yake ba ƙarya a ciki, gaskiya ne. Har ma sun kafa masa hujja da wannan kalmar. Saboda haka la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum. Wannan aya suka ya ce, amma na gaya muku cewa yau ne ko gobe ko jibi za a shiga. To a nan lokacin da sahabbai ba su aske kansu ba don suna tunanin cewa lallai za a zo a shiga, to ya shiga ya samu ɗaya daga cikin iyalansa, Ummu Salama, ta ga alamar ran shi a ɓace. Wannan yake nuna maka yadda mata ya kamata su zama ko da yaushe sun san ɗabi'u na mazansu, sun san halaye na mazansu, in suna cikin farin ciki sun sani, in suna cikin baƙin ciki sun sani. Take cewa ya Rasulullahi, me ya ɓata maka rai, me ya faru? Kamar yadda ‘yan uwa suka faɗa, yadda shi namiji mace take so A tarairaye ta, a gaya mata maganganu mai daɗi. Shi ma namiji yana son wannan, matar shi ta nuna damuwa da damuwarsa, ta san halayen shi. Ya ce na umarci sahabbai na su aske kawunansu, sun ƙi, ba su yi ba. Ta ce ya Rasulallahi, je ka ka sa wanzamin ka ya aske maka naka, idan ba su aske ba sai ka zo ka ce min to shikenan gashi sun ƙi. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wato ainihin wannan shawara, ya je ya fara, ai duka sai suka zawo, wannan ya aske wannan, wannan ya aske wannan, wannan ya aske wannan. Wannan yake nuna mana zamantakewa, ana son zamantakewa ta zama kyakkyawan zamantakewa da girmamawa da mutuntawa da neman shawara. Kuma na biyu, kakka raina hankalin wanda kake tare da ita. Kar ka ɗauka cewa ita wawa ce ba ta da hankali. A'a, ka ɗauka cewa to in dai ita wawa ce ba ta da hankali, kai ka fi kowa wauta kenan, domin kai ka je ka auro wawan. Saboda haka ya kamata ka zama cewa matarka ta fi kowa hankali a wajenka. So ka yi shawara da ita, ku tattauna akan abin da ya kamata ta baka shawara, ta baka shawara, abin da ya kamata ka bata shawara, ka bata shawara. Wannan yana da kyau. Abu na ƙarshe da zan faɗa a gurguje shine kamar yadda malam ya faɗi cewa wani lokaci ka ga mutum yana kyaman wai ya zauna ya ci abinci da matarsa. Ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan Nana Aisha ta sha ruwa a kofi, in ya zo sai ya tambaye ta, ta sa bakinki, ta ce nan ne, sannan shi ya sa bakin shi a daidai wannan wurin. Wannan in ka ga yadda kanta yake kumbura, take jin daɗi da shauranka. Kai ma ka gwada mana, matarka ka zo ku ci abinci, ta sa ta ɗauki cokali, ce ai ni da cokalin da ke ci da shi zan ci abinci. Ko ma ta ɗauko abincin za ta sa a bakinta, kai wuf ka kama hannun a bakinka, za ka ga cewa rayuwarku ta canja. Ina ganin ba shakka abubuwan suna da yawa. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. Muna buƙatar mu ga cewa lallai rayuwarmu ta canja a tsakaninmu da iyalanmu da sakin fuska. Kar ka zama mutumin da ya zama da ya shigo ya yi tari shikenan sai a dinga gudu, kowace tana nema ta shiga ɗakinta kamar wani dodo ko wani zaki ya shigo. A ya zama cewa ana murna, yara suna murna zuwanka, matanka suna murna zuwanka, ko matarka tana murna zuwanka, idan kai kaɗai da matarka kai kaɗai ne kamar wancan faston. To saboda haka ina ganin yana da matuƙar muhimmanci mu zama cewa mun kyautata mu'amalanmu, yana kawo kwanciyar hankali da nutsuwa. Kaga mutum bai da kokobo amma yana cikin me? Yana cikin kwanciyar hankali. Barakallahu fiku.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
So alhamdulillah, Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi. Kar ku manta wannan shiri na Sawa'id, za ku iya bin mu ta kafafenmu na sada zumunta na Africa TV 3 ta YouTube, Facebook da Twitter da sauransu. Hakanan a Sunna TV Official duk za ku iya cimma waɗannan shiri domin kallo ko da daga bisani ne. Masu iya magana suna cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Da haka bari mu tafi zuwa ga Sheikh Salis Difa domin mu ji muhimmancin karɓan asalin uzuri da yafiya a zamantakeyan auratayya.
Alhamdulillah da wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hakikanin gaskiya, kamar yadda mai mukaddima ya gabatar cewa zo mu zauna zo mu saba. A ka'idar rayuwa ce ba yanda za a yi ɗan adam ya iya zama shi ɗaya. Idan ko zai zauna tare da wani wanda ba shi ba, to za a samu ko da a ce a tunani ne ra'ayin shi zai sha bamban da wani, tunanin shi zai sha bamban da wani. Akwai abin da zaka so ka yi da zummar cewa gyara kake nufi, amma sai ya iya zama ɓanna. Akwai abin da za a yi bisa kuskure ya zamanto laifi ga wani. Akwai abin da kuma za ka yi a iya tunaninka zai amfane ka ne ba don ya cutar da wani ba, amma sai wani ya cutu. Misali, a cikin gida mutum na iya zama yana da mace sama da ɗaya. A lokacin da zaka kyautata wa wata, a wurin Allah ba laifi kai ba, amma wannan tana iya cutuwa, ta iya ganin cewa an ɓata mata da rai. Wannan an samu ɓacin rai ba tare da manufar ɓacin ran ba. Wani lokacin kai a karan kanka a cikin 'ya'yanka wani yana iya wani abu wanda ba shi ba, ka tashi hukunta shi ba dan ƙi ba sai dan so, amma mahaifiyar ta iya ganin cewa wannan abin da kake yi kana yi ne dan me? Domin ka tilasta shi ko ka azabtar da shi ko ka takura shi, musamman in ya zamanto akwai 'ya'ya na mata sama da ɗaya. Mahaifi ko iya cewa mai gida kamata ya siffantu da siffa ta haƙuri. Wannan kuma har a karan kanka akwai abin da zaka gani wani lokaci kana so a rayuwa dole ka ba kanka haƙuri, kanka ma kana ba shi haƙuri, barantana kai haƙuri da wani. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa idan zai yi haƙuri ya haƙuri mai kyau, sai ce fasbir sabaran jamila, ka yi haƙuri kyakkyawan haƙuri. Malamai suka ce kyakkyawan haƙuri shine wanda babu idan kai haƙuri akan ɓannar da aka riga aka yi ma ko cutarwar da aka yi ma, to ba magana tadawa nan gaba. Sannan wanda ya ba daidai ba, A nuna mishi ba daidai yayi ba, shi kuma ya yarda cewa yayi ba daidai ba. Al'itizar shine mutum ya ba da uzuri ko akan wani abu. Misali mace, an ce na ina da baki, na gaya miki abinci, za mu zo lokaci kaza, ba ta yi ba, ko ta yi jinkirin yi, alhali komai da komai ya taru. Lokacin da ka zo da abokananka, idan ka shigo kai tsaye, a iya tunanin ka jira kake ɗaukowa za ka kawo, sai ka zo ka isko sai aka rinka cewa ba ni 'yan minti 5. A taƙaice dai bai ƙare ba. A wannan lokacin kamata ta ba da uzuri in akwai uzuri. In ma babu uzurin, ta ce gaskiya na yi iya ƙoƙari na in ga na ƙare abincin nan kafin a ce kun zo, amma abincin nan bai dahu ba, ban sani ba naman ne ko menene, amma dai gashi nan ina akai. Amma matsalar da ke da kwai shine wasu akwai abubuwa guda uku wanda biyu daga cikin su kuskure ne, ɗaya shine daidai. Na farko shine akwai rayuwa ta tasahul, kawai kowa yana da yancin kansa ya yi duk abin da ya ga dama. Mace ta yi abin da ta ga dama a gida, yara su yi abin da suka ga dama, uba ya abin da ya ga dama. Aka yi magana mutum ya ce ni a gida na kowa na da yanci. To wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, shi mazaje su ne jagorori ko shugabanni. Daga cikin kalmar qawwama da ake magana akai, Ibn Kasir da ya zo ya ce huwa mu'addibuha iza awajjat, mai gida shi yake ladabtar da matar shi idan ta kuskure, idan ta karkace. Sai dai addinin musulunci ya koya mana hatta da dawo da ita in ta kuskure kin ya za'i, fa'izuhunna wajiruhunna fil madaji. Sannan aka zo magana wadribuhunna, shi ma sai shari'a ta ce mana darban ne gairu mubarrih, a yi musu nasiha. Sannan kuma in ta kama a ƙaurace musu, shi ma ƙauracewar kar yara su san cewa baba da baba suna da saɓani har ma baba ya canza inda yake kwana. Kenan shi yasa annabi ya ce wala tahjuru illa fil bait. Haƙuri da juriya da shanye abubuwa shi zai iya sanyawa a nuna wa mai laifi laifin shi, a gaya masa ɗaya biyu, a na uku in ya so sai a hukunta shi. Sannan yara ne suka samu matsala tsakanin su, wani ya yi laifi sai ka ce ba shi haƙuri. Daga mutum ya ba da haƙuri kai tsaye ya yi itirafi da cewa ya ba daidai ba. Kuma duk wanda aka ba kai tsaye ya san cewa an mai ba daidai ba. Ai ba yanda za a rinka ba mutum haƙuri ba tare da an yi masa abin da ba daidai ba. Ba yanda za a in ba da haƙuri sai na yi itirafi da cewa abin da na yi ba daidai ba ne. Matarka kuna zaune, kai ne shugaba a gida, aka samu wani abu sai ka ce yi haƙuri, abin da nake nufi kin nan ba da ke nake. Saƙo ne gare ta, saƙo ne ga 'ya'yanta. Amma kuskuren da ake samu wani lokaci, iyaye mata sai mazaje su yi ta haƙuri da su. Wannan ta manta da cewa matsala ce babba, matsala ce a ga 'ya'yanta. Akwai iyayen da suke kashe wa 'ya'yansu mata aure kafin 'ya'yan su yi aure. Me nake nufi da wannan magana? Shine cewa tana cutar da mijinta kenan babansu, shi kuma yana haƙuri. Diyar sai ta taso tana ganin cewa haka ake ma maza domin babanta miji ne kuma babanta haƙuri yake. Kamata ita ma duk wanda ta aura ta yi mishi irin na mamata, kuma shi ya yi haƙuri irin na babanta. To alhali ba kowane namiji yake da haƙuri irin na babanta ba, ita kuma halin mahaifiyarta da ɗauko mummunan hali ne, wanda irin wannan kamata a ce akwai tsawatawa da sauransu, amma bil hikma kuma wal mau'izatil hasana. Ana nuna min lokaci yayi. Sufan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine layyin ne, hayyin, amma kuma fil haqq. Shi yasa Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ta'ala ya ba mu haƙuri kuma ba mu ikon yafe wa junanmu.
Amin ya rab.
Alkhairi tare mu shuka alkhairi, kusancin mu na ƙara ƙarfi, zumuncin mu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfin mu na haɗin kanmu. Kusancin mu na ƙara ƙarfi, zumuncin mu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfin mu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu.
Alhamdulillah, wannan mai tambaya yana cewa, assalamu alaikum malam, ka bani shawara, ina so ka bani shawara, ina fuskantar aure, ni saurayi ne, wannan ne aure na na fari. To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. To abinda zan baka shawara, zan baka shawara ne daga shawara Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi yana cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda wasu halaye ko ɗabi'u ko yanayi guda huɗu: li hasabiha wa li nasabiha Wa li jamaliha wa li diniha. Ana aurenta saboda ita 'yar dangin suwana ne, ana aurenta saboda tana da kyawu, ana aurenta saboda tana gidansu masu kuɗi ne, ana kuma aurenta saboda tana da tarbiyya da addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to in ka tashi ka auri mai tarbiyya da addini, in ba haka ba kuma za ka zo kai da na sani. Kaga wannan shawara ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye cewa ga irin kalan matan da ya kamata ka aura a matsayinka na musulmi. Abu na biyu, ka kaucewa maganganun wasu mutanen da suke cewa wai ruwan gobara ko ruwan kashe gobara baya muni. Ma'ana kawai kowace iri ce, tunda yanzu auren fari ne kawai ka auro. Tunda suna kafa hujja da cewa wai shi auren fari ba a zaɓe. A'a, ba wani auren da ba a zaɓe, kuma zaɓe wanda yake na tarbiyya, na addini, na sanin ya kamata. Irin auren da zaka auri wacce take son ka, Annabi yana cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku auri wanda suke haihuwa, kuma ku auri wanda suna ƙaunar ku, domin daga cikin fitinar da yau aure yake faɗawa, ana yawan ɗaura aure ba soyayya, ba so, ba ƙauna. Da haka sai ka ga ai ta samun rigingimu tsakanin matar da mijin, amma kasa gane me musabbabin rigimar. Daga ƙarshe sai a gano a tun fil azal ma ba ta son shi, ko kuma shi ɗin bai son ta. To wannan sai ya bayu zuwa ga rigingimu da tashin tashina tsakaninsa da ita. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri wanda suke son ku kuma suna haihuwa. Sai ya ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da irin 'ya'ya masu tarbiyya da kuka haifa masu yawa a ranar tashin alkiyama. Sannan bayan haka ka auri mata da za ta rufa ma asiri. Kalli kissar Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim ya dawo yana neman gidansu, sai aka nuna mar gidan ɗan shi, tunda mahaifiyarsa ta rasu ya jima da barinsu. Da ya je ya tambaya, ya sallama, ta fito suka gaisa. Ya tambaye ta yaya gida, ta ce gida akwai matsala. Me kuke ciki? Ta ce masifa da bala'i. Me kuke ci? Ta ce wahala da wuya da tashin hankali. Sai ce to ki ce wa abin Ismail idan ya dawo, wannan ƙofar gidan nasa tana da rauni, tana girgidi, tana rawa, ya canja ta. Yana dawowa Ismail ya tambaya, na yi bako? Aka ce ka yi bako. Wannan irin kalan mutum ne? Ya siffanta, ta siffanta masa kalarsa. Me ya ce miki? Ya tambaye ni ya gida, na ce gida a rikice yake. Me muke ci? Na ce masa wahala. Ina ya rayuwa? Na ce ba daɗi. Sai ya ce to mahaifina ne. Ya zo ne don ya tabbatar da yaya gidana yake, kuma ya gane gidana hauragiya ce da hayaniya, ba ki da hankali, ba ki san me kike ba. Da haka maza maza ki fita ki bar min gida. Ya sake ta. Ya ƙara auro wata. Bayan wani lokaci Annabi Ibrahim ya sake dawowa, ya zo ya tambaya, mutanen gidan suna nan? Ta ce muna nan. Ina mai gida? Ta ce an fita nema, ka san baza baza ba sa zama. To ya gidan yake? Ta ce wallahi alhamdulillah. Me kuke ci? Ta ce daɗi. Mafarauci ne mai gidan nan, zai fita ya farauto mana nama, mu soya, mu gasa, mu yi farfesu, mu yi komai. To ya rayuwa? Ta ce alhamdulillah, ba wanda matsala, ba matsala. Ya ce ba matsala. Ya ce to shikenan, in ya dawo ki ce ya riƙe kofarsa da kyau, ni na yi gaba, na gaishe shi. Kai waye? Ya ce a kimar bayani kawai. Annabi Ismail yana dawowa ya tambaya, mun yi bako? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya kuka yi da hi? Ta bashi labari. Sai ya ce to babana ne ya ce na auri matar kirki, ya arziki irin albarka, da haka ya ban dama na riƙe ki, da fatan za mu zauna lafiya da iyalanmu, kuma sannan za mu rufa wa junanmu asiri, ka auri irin wannan matar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Zumuncinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka.
Mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar